Ku me yasa baƙaƙen fata kuke irin wannan? Shi ɗan Afirka ban taɓa ganin haɗamammi irin Afirka ba. Haɗama da irin ta ɗan Afirka, billahi lazim ban taɓa ganin irin ta ba. Ko ba za ku tsaya gaskiya ba, sai dai ku yi nan ku yi nan, kuma in kun kwashi kuɗi za ku tafi can ƙasar waje ku je ku yi nasu, ku ba da mu a nan, mu nan muna zari a banza wafi. To gaskiya sanda suka haɗu suka yi mitin suka fidda hujja bana nan. Ni kuma ba ni da hujja, ballantana in shiga cikin hujjar. Da haka nake ba su shawara su fito su gaya mutanen wannan hujjojin tun kafin bakin alƙalami ya bushe. Na ma ji tausayi matuƙar gaske, wallahi na ji tausayin su. Billahi la ilaha da na je na ga ainihin dukkanin abokan draman mu ne, dukkan abokan fim ɗin ne. Amma da na ga tsinuwar da aka yi musu, wallahi sai na ji kamar zan yi kuka. Amma ban yi kukan ba.
To masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci. Da gani ba sai mun muku cikakken bayanin da wa muke tare ba, amma dai bisa ƙa'idar aiki za mu so ya zayyana muku sunayensa, don ba sunansa zan ce ba, da kansa. Da muke tare.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Muhammad B Umar Hankaka ko kuma Hankakis.
Ba wani suna?
A shi kenan nake da A yayi kenan da sunan ne.
Ba za a ce mai kura ba? To masha Allah, bari mu je kai tsaye cikin tattaunawar. Yawancin lokuta ko idan yaƙin neman zaɓe ya zo tun bayan dawowar dimokuraɗiyya, akan ga 'yan masana'antar ku ta Kannywood na yin ba da gudunmawa ko kuma karɓar harkar da sunan za a tallata 'yan takarkarin da suka fito domin a neman ƙuri'un 'yan Najeriya. A taƙaice, ka ga jiya ka ga yau a cikin wannan sana'a ko wannan harka taku.
Gaskiya ne.
Wane bayani za ka iya yi wa masu kallon mu kan irin gudunmawar da kake gani kukan bayar a ɓangaren siyasa?
To, haƙiƙa Kannywood tana da kyakkyawan tasiri da kyakkyawar alaƙa wato da al'ummar arewacin Najeriya baki ɗaya. Tasirinta ne ya sa ake kirawo wasu daga ciki a ce ku zo ku tallata mana abu kaza, ku yi mana kaza, kuma su yi tare da taimakon ikon Allah sai ga mutum ya karɓu. Shi yasa kake ganin duk sanda za a yi abu ake ce ake neman cewa duk mutanen Kannywood ake nema a ɗauke su su tallata abu kaza, abu kaza, ba ma siyasa ba, ko ma ainihin tallukan kayayyaki ne. Za ka ga an fi ɗaukar su domin jama'a sun fi kallon su da irin abubuwan da suke da tasirin abun da yake bayarwa a gurin al'umma. Yasa ake ƙaunar su a wato a ce su zo su tallata wasu abubuwa.
Na'am, kana gani kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu in sun ɗauko sun tallata ɗin, al'umma na iya zaɓen wani saboda sun tallata shi ko kuma su gamsu da irin nagartarsa?
Ka san shi talla iyawa ne, sanin makama ne. Idan kana Kannywood ba wai ka san me talla ba ne, baka sani ba. Shi talla karantar sa ake, ilimi ake samu na talla. Don haka wani lokacin idan kai tallan ma sai ka ja kanka tsana.
Har tallan 'yan siyasar?
Har tallan 'yan siyasar. In dai baka iya ba, to ƙarshen ta ka je ka caɓa wani magana ko kuma garin ainihin maganganun kuma ka faɗi wani abu na ƙasan abin da ake tunani kai ƙarya a cikinsa. To kuma a harkar talla in ka san ka yi karatun talla, babu ƙarya, babu yaudara a ciki. Faɗi abin da ka san mutum yana yi, wannan shi ne talla. Yawwa.
In ka ɗan faɗi misali abin da ko baya yi ko yake shirin yi fa?
To idan abin da yake shirin yi ai ba a yi ba ballantana a gani. Wanda kuma yi sai a ɗauko wanda ya yi ɗin a faɗa. Amma ai su jama'a alƙalai ne. Dan ka ce a zaɓi wane, ai su suke tare da wannan. Ba zai iya misali a ɗauke ni a kai ni Gombe a ce in tallan ɗan takara ba dan ina yin fim ana kallo. Amma su 'yan Gombe sun san waye wanan, sun san me wannan zai musu, sun san me wannan yake musu. Dan in ka ɗauko wani ka sa ma kawai suna kallon ka ne. Sai dai in wato ainihin wato tasirinka gaskiya ta yawa a ciki, za ka ƙaunace ka. Allah zai kawo wannan farin jinin ka hau kai.
Amma misali mu koma ɗan baya-bayan nan a lokacin gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Musamman daga nan Kano 'yan Kannywood an ga yadda ko a ce bayan nasara dai suka yi ta waƙe-waƙe da sauransu na nuna farin ciki. Kana ga bayan dawowar wannan gwamnatin a tinuwa ta biyu ko karo na biyu sun ba da gudunmawa misali?
Ai ba a bayar ba, domin duk noman da aka yi na fari aka ce za a maimai, to na bayan ne ba shi da kyau. Haka tafiya take.
Lokacin da yaren ne kenan.
Eh, a lokacin da aka ce ana ta faman sai Buhari sai waye, a lokacin ana yin sa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ba a yi tsammanin tsarin mulkin zai zo da irin waɗannan abubuwan da ba a zato ba. Saboda haka wancan karan da yayi, ai ka gani ai talakawa suka yi ta murna domin ana ƙoƙarin a hana masu zalunci su yi zalunci. To amma kuma wannan da aka zo aka irin sai kuma aka sami matsala. Ko da ke ba zan zarge shi ba, domin in mutum zai iya tunawa zai masa kuma adalci, sai ya gano cewa sai da aka fara fesa masa wata guba ya zama ya fita daga hayyacinsa.
Wace irin guba?
Da haka duk abin da yi a tunanina Duk abin da Buhari a bayan nan.
Irin gubar siyasa kenan.
Yawwa, ba a cikin ba gubar siyasa ba. Nan sannan ana kai shi asibiti ya kwanta, a tsallakar da shi ƙasashen waje.
Ko kana ga irin waɗannan abubuwan ne sa ƙila ya daina?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ya zamanto ni a tunanina kenan fa. Ya zamanto ya taɓa wasu daga cikin tasirin tunaninsa. So haka yake tafiya. Da kuma idan na biyan sai kawai shikenan gashi nan. Kada ranka da hankali ba ni kore ka bani baka tona. Haka aka yi aka aikin har izuwa ga yanzu.
Amma an samu a hakan ai wasu daga cikin Kannywood ɗin taku suka yi ta waƙe-waƙen nuna nagarta da kuma cewar wannan abubuwan da suka faru duka uzuri za a yi wa shi marigayi Muhammadu Buhari a lokacin.
Ai ƴan neman
Kuma har ya zo misali ya koma ɗin.
Ai ƴan neman kuɗi ne wannan ai. Shi ko mutumin da ya fita neman kuɗi ko ba ruwansa da kyan abu, ba ruwansa da rashin kyan abu. Ai ni kuɗi aka zo nema. Duk mutumin da ya fito neman kuɗi, amma ka sani a neman kuɗin ma akwai wanda ke mai tsafta. Ba kowane kaya zaka talla ba.
A cikin mawaƙan kenan.
A cikin mawaƙan gaba ɗaya har ma actors ɗin. Akwai kayan da kai ka san ba daidai ba ne. Idan ka yi shi kuma ruwanka. Maimakon ka sayar sai a barka da kayanka kuma a riƙa jin haushinka.
To bayan ya gama marigayi Muhammadu Buhari, ga shugaban ƙasa wanda ke ci yanzu haka.
Na'am.
Daga Kannywood ɗin dai akwai waɗanda ma suka riƙa iƙirarin cewar su suka kawo shi, har a baya an ji wani ma ya ce ya kamata a ce a bashi minista ko a sa ya kawo yaron shi ya ba da minista. Duka irin wannan. Kana ga shi ma a iya cewa Kannywood ɗin ce ta kawo shi, duk da gashi wasu ɓangaren na kuka da irin salon shugabancin da shi mai ci na yanzu yake?
Bari ka in gaya maka, idan mafaɗin magana wawa ne, mai sauraron ta ba zai zama daƙiƙi ba. Mulki na Allah ne, mutum ɗaya bai isa a zaɓi mutum wani ba. Kawai 'yan Najeriya ne suka yi kuma Allah ya ƙadarta zai yi, sai ya yi. Amma tunanin a cewa mutum ɗaya shi ya yi, mutum ɗaya, wallahi azim ƙarya yake yi, kowai ƙarya yake. Ai mulki Allah ke ba da shi. Ba zaƙin baki ba da surutu barkatai da iyaye da feleke da fitsara, wallahi ba su suke kawo shugaban ƙasa ba.
A waƙan ne ake fitsara da feleken?
Wallahi Ƙwarai da gaske. Ai mulki na Allah ne. Wanda ke ko baka san mutum Allah ya bashi ba yadda zaka yi shi.
Wai na ji ka ce ana fitsara da feleke.
Eh mana.
Za ka tallata ɗan siyasa kuma kai fitsara a jiki ko kai feleke.
Ai na gaya maka talla, idan ka iya talla shine zaka yi talla. In baka da basira talla, to wallahi tallahi fitsara zaka yi. Shirme zaka yi tai. Daga ƙarshe ma sai ka zo ka tara kanka baƙin jini. Saboda a ƙa'idar abu shine in mutum zai talla, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku yi tambaya ga ma'abota sani in zamto ko ba ku sani ba, ku faɗa. Amma in kace zaka rabta abu, shi a ƙa'idar talla ma duk abin da zaka yi ƙarya a cikinsa ba talla ba ne. Ka yi yaudara, ba kuma yaudara a harkar talla, ba yaudara, gaskiya ake faɗa dan kar ka cutar da mai amfani da wannan kayan.
Yanzu misali in mun je kai tsaye irin abin da ke faruwa yanzu haka a Kano kuma cikin masana'antar ta kuma ana ganin kamar ko ta rabe ko an samu rarrabuwar kai. Rarara ya ƙirƙiro ƙungiya mai suna Triple R, Rarara kenan. Domin tallata ko kuma sake wai fito da ayyukan shugaban ƙasa da kuma nuna hujjar da za su sa 'yan Najeriya su ƙara zaɓar sa. Ya ka ji da wannan?
Eh, in baka manta ba ina ce da kai mutumin da ya fito neman kuɗi idonsa a rufe, to baya taɓa kaya mai kyau ya ce mai kyau ne, sai kawo mummuna kuma ya taɓa ya ce ba zai san mummuna ba ne. Saboda haka tsarin abin shine kawai kuɗi aka taho nema, tunda neman kuɗi aka zo yi kuwa sai ka zuba mutum idanu. Amma sauran jama'a su ne alƙalai ai, idan ma an yi ai su ake taɓawa, idan ma an yi sun sani. Yawwa.
A yanzu misali ka ce kuɗi aka zo nema.
Eh.
Kuma ka faɗi ƙa'idojin talla duk da shi ma ɓangaren ka ne.
Ƙwarai.
Kana ga kawai kuɗin ake kalla a yi tallan ko misali ana faɗa a al'umma abin da bai kamata ba ne ba saboda shi wanda ake tallatawa?
Wallahi kuɗi ake gani a faɗa. Duk wanda za ka gani magana, billahi azim kuɗi yake nema. Kuɗi ne. In ba kuɗi ba abin da zai sa ka zo ka soki wancan, ka yanka wancan, ka tsaga wancan, wallahi ba zai yiwu ba.
Wai in mun shiga cikin ƙungiyar ta ita Triple R, misali aka kalli 'yan cikin ta 'yan Kannywood, wasu da yawa daga cikin su ma aminanka ne, kun yi gwagwarmayar fina-finai tare da su tun tale-tale.
Gaskiya ne.
Sun tafi wannan ƙungiya, kai baka ciki, kana ga su ma duk 'yan canjin suka bi misali ba dan al'umma suke ba?
A'a, ka san ai da yake zamani ya canja, abubuwa sukan yi ba wasu ma daga ciki wasu da aka tashi ina kwanan nan nake ganin an nuna su ma da suka tashi sallah sai su kalli yamma. Ka san yamma dai ba gurin alƙibla ba ce.
Yamma wace?
Yamma suke kallo. Ai nan cikin nan jihar ne suka kalli yamma. To amma ka san gabas ai ce gurin sallah. Saboda haka kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Saboda haka ina gaya muku cewa wallahi tallahi neman kuɗi aka tafi. Amma na tabbatar in ka taɓa zuciyar wani baka san me yake ciki ba sai Allah.
Yanzu wannan abin misali da yake faruwa, kana ga ci gaba ne ita ga Kannywood ko misali wani abu ne daban?
Ai magana ci gaba ba ta taso ba. Saboda kawai idan ka duba harkokin yanzu a nan shine kawai kamar yadda na gaya maka neman kuɗi aka tafi.
Kowa yana da ubangida, kowa da gunda yake tafiya.
To kai baka son kuɗin?
Ba to ina son kuɗi kuma sai ne batan basira. Ko ina son kuɗi sai batan basira.
Ko kuɗin ne dai bai ishe ka ba misali, dan ta ɓata ta dawo kuma ai.
Ai ba magana haka ba ne. Ai batun a nan shine kawai, ai na gama kowa da ubangidansa. Kuma wani lokaci ai ni yanzu shekaru na ya zo da zan yi aiki da hankali domin gyaran rayuwar ƴaƴan waɗansu da ƴaƴana. Dan haka kuɗi ba za su sa in kauce ma abin da na ga ba daidai ba ne. In ka sa ni talla zan gaya zan faɗi gaskiyar komai. Ni kwanan nan ma nake zama wani guri aka tambaye ni, nace da shi kai billahi la ilaha illa ga abin da ke na gaya masa, ma buɗe masa kawai. In za a ban talla a bani, ba za a bani a ƙyale ni. Amma zan faɗa ga abin da ke faruwa.
Aka baka tallan Tinubu misali, shi me zaka faɗa?
Eh.
Zaka faɗa abin da yake a zahiri ne ko shi ma zaka nemi kuɗi daidai farashin da aka baka?
Talla ne aka bani a ƙudundune. Ni kuma duk abin da aka ba a ƙudundune sai na warware shi na gani. Dan kada aikin wato tallan turmi. Batun a nan shine kawai dan ina neman kuɗi ai dole ka aiki da basirar kanka. Amma ka fito ka zaƙalƙale su 'yan siyasa duk gaba ɗayansu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk 'yan siyasa billahi la ilaha illa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi yasa ma suke bani mamaki su 'yan siyasa, mamaki suke bani 'yan siyasa. Wai kana nan sai ka tsallake ko na koma wannan, daga can kuma na koma can gurin, can kuma na koma can, duk saboda biyan buƙata kuma kuɗi ne. Shi yasa nake mamaki cewa an ce wai kwaikwayon siyasar Amurka ake. Kwaikwayon siyasar Amurka a ina? Su guda biyu ne. Republican da kuma wa take da suna guda biyu ne.
Democrat.
Da Democrat. To ba za ka ji ɗan Democrat ya koma Republican ba. Ba za ka ji ɗan Republican ya koma Democrat ba. Ko me yasa baƙaƙen fata kuke irin wannan? Shi ɗan Afirka ban taɓa ganin haɗamammi irin Afirka ba. Haɗama da irin ta ɗan Afirka billahi lazim ban taɓa ganin irin ta ba. Ko ba za ku tsaya gaskiya ba. Sai dai ku yi nan ku yi nan, kuma in kun kwashi kuɗi za ku tafi can ƙasar waje ku je ku yi nasu. Kuma halin da mu a nan muna nan muna zari a banza wafi.
Amma wace wahala ake tun da gashi nan mutanen ku 'yan Kano suna tafiya wannan talla suna cewa akwai abubuwan da ita gwamnatin yanzu mai ci ta Tinubu ke yi al'umma ne ba su fahimta ba.
Ba ka taɓa ganin 'yan gudun hijira ba? Ko ba ka jin labarai abin da ke faruwa? Kullum sai an yi, sai an zari wannan, an zari wancan, an hallaka wancan, an hallaka wancan. Duk ba jama'a ke ɗiba ba, ba abu na ƙasar mu ake ba. A nan kuma arewaci ake yi. Duk wannan bai ishe ka tunani ba ka duba ka gani. Ai na gaya maka idan mutum zai magana ya magana ya san me yake faɗa. Amma a ce irin wannan ƙalubale da ke faruwa, ƙalubale da ke faruwa a arewa a ce ba a sani ba. Shi zan ke gaya maka cewa shi ɗan Afirka wallahi tallahi ya cika haɗama. Haɗama ce da mutumin Afirka.
Wai in mun kalle ta Najeriya wadda kake ciki kuma jihar Kano. Kana ga misali shi wannan talla da 'yan Kannywood suke, tunda kwana-kwanan nan ma suka yi wa kansu wani take cewar suna da hujja. Kai baka da hujjan ne yasa baka cikin su, ko kuma misali baka talla abin da suke tallatawa?
To gaskiya sanda suka haɗu suka yi mitin suka fidda hujja bana nan. Ni kuma ba ni da hujja ballantana in shiga cikin hujjar. Yawwa. Ka san hujja akwai hujja jari. To yawanci tunda su suka haɗu suka yi tunanin su suka cewa ya dace sai to su yi. Amma su duba kafafen yaɗa labarai su ga abin da ake cewa a kansu. Wannan hujjar tasu tunda ba a santa ba. Su gani. Da haka nake ba su shawara su fito su gaya mutanen wannan hujjojin tun kafin bakin alƙalami ya bushe. Wannan shine zance na gaskiya. Ni wannan abu wallahi alƙur'an abu ne ya bani mamaki.
Misali shi jagoransu misali Rarara bai gayyace ka ba ne ba wannan talla na shugaban ƙasa Tinubu a cikin ƙungiyarsa ta RRR?
Tun da muke da shi ni dama ba wani abin da taɓa tunanin cewa kawai wato ya gayyace ni wani abu. Ban taɓa zuwa gayyatarsa ba. Ma taɓa gayyata ta ba. Ai ka san ana dubawa ne. Ka san duk abin da za su yi mutane ne masu basira. Ka san sukan duba su ga waye daidai. Sai a ɗauka to ni ban yi daidai ba. Haka nake tunani. Ni ban dace ba. Haka nake, haka na wataƙila suke nake tunani. Ka gani?
Ko dan suna ga abin da za su baka ƙila bai isa ba ne ba, tunda an ce akwai wanda wani abu aka sai musu ma a cikin iya ƙungiyar zuwan su zuwa yanzu.
To wallahu alam. Ba a cikin su nake ba kuma bana so in ba da tarihi akan su dan ban san me suka yi ba. Har ga Allah ba a cikin su nake ba. Kuma ban san me suka tattauna ba. Amma dai ina ganin dai a kafa yan labarai inda ake abubuwan da ake ta faman yi, a na ma ji tausayi matuƙar gaske. Wallahi na ji tausayin su. Billahi la ilaha da na je na ga ainihin dukkanin abokan draman mu ne, dukkan abokan fim ɗin ne. Amma da na ga tsinuwar da aka yi musu wallahi sai na ji kamar zan yi kuka. Amma ban yi kukan ba. Wallahi dan wanda ya ja abu shi ya abu yake same shi. Wallahi da na gani na tausaya. Na tausaya musu wallahi. Da haka nake roƙon su wallahi tun da wuri su gyara tsakaninsu da al'umma. Amma wallahi da na ga abin da aka yi da 'ya'ya da jikoki da ƙannai da abokan arziki da malamai da sauran maƙota. Kai, a riƙa duba abin da za a yi. A riƙa duba abin da za a yi. Ban hana wato wasa da maciji ba, amma kai hattara da kansa. Wannan shine.
Kana ga misali bai kamata su je tallata shugaban ƙasa saboda su samu 'yan canji ba ne ko ya? Tunda ka ce neman kuɗi suka je, kuma kai ba za ka je ka yi wannan misali a wannan lokacin ba.
Kowa yana da 'yancin yi tallan ɗan takarar da yake da buƙata. Ai Najeriya ce. Kowa da ba za ka hana mutum ra'ayinsa ba. Ra'ayinsa ne haka. Ka gane? Saboda kowa da ra'ayin da zai yi abin da
To a ina kake ganin sun saɓa lamba, wurin tallan ne ko wurin ra'ayin nasu misali?
A'a, ni ba na ce, wato abin da na gani, kamar abin da na gani cewa wato a yadda aka sa su ɗin, sun ce sun hango abin da yasa suke son sun gano. To rashin bayanin ganowar ne shi yasa jama'a suka fusata suke maganganu.
Kana so su zo su yi bayanin gano?
Sai bayanin kawai, eh, wannan shine saboda Yawwa, tunda sun gano, to ku yi bayani, saboda wallahi irin cin zarafin da ake yi musu kuma a fake da su din, mu ma a shafe mu.
Tunda su al'umma ba su da idon da za su gano ko su gani.
Haka ake mana fa. Baƙin ciki in aka zage su haushi muke ji.
Kai ma an taɓa haɗa da kai a irin wannan?
Na?
An taɓa haɗa da kai a irin wannan misali an kuɗin goro?
A'a. A'a, amma abin da da kai, idan aka guga zana ina tsaye, idan ka zagi ɗaya daga cikin su, ai sun sa akwai dangantaka ta aiki. In ka zage su sai na ji haushi. Kana ɓata ɗaya daga cikin su, wallahi sai na ji haushi.
A cikin su akwai, ka ce wasu da abokanan drama ku ne.
Duk abokanin drama ne.
So akwai waɗanda ka fi mamakin ganin sa a cikin ita wannan ƙungiya ta RR da kuma faɗin suna da hujjar tallata shugaban ƙasa?
A'a. Ai na gaya maka, Najeriya ƙasa ce ta kowa da kowa, ƙasa ce mai 'yanci. Dan sanyi sai in ce da su wani ya bani mamaki, ba ni mamaki a ciki ai. Ai nema ne aka tafi. Nema ne suka je. To amma tunda suna da hujja, ya zaka hana su?
Wai ai kai ma ana ta mamakin ba ganka a ita wannan ƙungiya ba ne ba, ka je naka nema.
Eh, ai ni hujja ce ban da ita. Kaga da hujjar ne sai in faɗa, kuma ba a neme ni ba. Kuma ko an neme ni ma, ai kaga sai na amince. Na ga maka duk abin da ake ma ni wallahi ba a taɓa ni. Wallahi ba a taɓa ni kwata kwata. Amma zance na gaskiya, ba wai dan ba a taɓa ni nake wannan, a'a, ni ma da hanya ta da nake bi. Akwai hanyar da nake bi na tallan.
Kai ma akwai naka tallan?
Akwai tallika da nake. A tallika, amma ni talla nake da hankali da nutsuwa.
Amma ba taɓa ganin irin naka tallan da kuma wanda kake tallata ba.
A to Watakila idan an yi nan gaba a gani. Amma dai yanzu dai kan ana nan ana juyawa. Amma babu shakka ni kan ina bema wato al'umma shawara da abin da zaka yi, ka ji tsoron Allah. Ku tsaya ku nutsu. Eh, na san ƙarancin abin duniya yakan sa mutum ma ya ɗan shiga wani layi daban. Amma sai an yi haƙuri. Kuma dama na sha gaya wa 'yan fim, billahi allazi la ilaha illa ko ku yadda ko ku yadda ba, fim ba sana'a ba ne. Siyasa ba sana'a bace. Daga ran da ka zo ka gama hawa ƙasa zaka yo. Domin wani ne ya kasan kai ka hau. Saboda haka idan baka nemi sana'a ba, sunanka sorry. Haka za ka yi ta gararan ba a gefen hanya ana wannan shine tsohon da kaza. A wanda fa shi ke kaza. Eh, Allah sarki ya wuce. A shi na yi ma, Allah sarki.
Ana ta ganin wasu suna cikin alheri dumu-dumu a cikin harkar fim ɗin, kuma yanzu ka ce ba sana'a ba ce ba.
Eh, Allah ya ga hularsa duk ta koɗe. Yi mana. Gaskiya ne, wallahi ba sana'a bace. Da siyasa.
Ana kwana fa ana fim, a wuni ana fim kuma duk.
Wallahi idan shekara za a yi ana yi, ba sana'a bace. Akwai ran da za ka yi ƙasa. Duk abin da ya sa sai yi ƙasa.
To ba na misali kuma mutum ya tara yayi wani abu ba kenan.
A'a, kaga masu tarawar? Ai sai dai kawai to ba za a rasa ba, amma dai kawai batun ana shine duk wanda suke fim, ku nemi kuɗin da za ku jari tun da girma da arziki kafin lokaci ya sauke ku. Dan lokaci sauke yake, kuma ba fa laifi kuka yi ba fa.
Gashi nan daga fim ɗin sai ya faɗa siyasa, duk baka ga duk harkar samun shi.
To ka gani, To ai an canza layi kenan. An dawo daga bara, an dawo bana. Ka bar fim ka dawo siyasa. Duk tafiya ɗaya ne. Duk tafiya ɗaya ne. Duk abin da ka sani ana yi a fim haka ake a siyasa. A kulle idanu mutum ya ta shaƙa zance, da ƙarshe kuma ba gaskiya ba ne.
Yanzu an kaga kai ba da iya fim ka dogara ba kenan.
Ni ba ko kaɗan. Ai kana tallika na. Ni musamman na biya kuɗi na, na zauna ni karatu. Ni karatun abin da ake harkokin tallika. Ni yanzu memba ne na ARCON. Memba ne ni na hukumar da take duba tallika a Najeriya. Na riga na tafi ni, billahi la ilaha illa huwa, ba abin da sha min kai. Ko ka kira ni ko kar Allah ka kira ni, Hankakis yayi gaba. Wallahi tallahi.
Mai kura kuma.
Eh?
Mai kura kuma ko?
Ban gane ba.
Ɗan sanda mai kura.
Eh, ka gani ko? Ba ruwa na, sai sa kayana, in sa kayana na zo ne yi tallar shi, abi hankali na kwanci. Ai ni drama ta gama biya na, ta yi min komai na gama. Ni kuma na bata lafiya. Bai ma'ana ban damu kaina ba.
Ko ba za ka yi siyasa ba kai ka shiga tallata gwamnati.
A ni siyasa ba ruwana da siyasa. Ina ba ruwana da siyasa.
To me saƙon ka ga al'umma a ƙarshe?
Saboda ina son rufin asiri. Ina son rufin asiri sa ba zan siyasa ba. Haka kawai wani can zai zo daga baya ya zo ya ci mutuncinka, ya keta ka. Ya ci mutuncinka, kowa ya kai zai yayyaga ka wallahi. To kuma shikenan ai shi zamanin siyasa babu ruwana. Wanda duk irin keta kuma ya mutu yana cikin ta bai koma ga Allah ba, ai sai abin da hali yayi.
Yana tsana wani mage mage saboda kuɗin ba mutuwa mutuwa. Nawa ne suka mutu? Nawa ne suka mutu akan gashi labarin kana mutuwa bai labarin ka ya ƙare. An yi kwana ɗaya, biyu, uku, an yi sadaka uku, an yi sadaka bakwai, sai duk iyalinka su riƙa tuna ka, amma ka tafi.
Ko ba za ku tuna shi ba?
Kamar yaya? Mai mutu a zuciya mace, Allah ya ji kan wani, ko mace ko mace, Allah ka gafarta wani. Yan ai kai mai ƙauna ka ne ma tuna ka. Shi yasa nake tausaya mata. Kano ta cika dam da mata sun zo fim. Mata makil sun shigo ko za su yi fim.
Gashi nan ana ta sa su kuma.
Wallahi ina tausaya muku.
Akan ba ci gaba ba.
Kuna marmashe rayuwarku haka, marmashe ta kuke rayuwarku. Billahi lazi kowace ta koma gida ta dogara, ta tsaya jikin babanta da uwarta, ta koyi sana'a. Amma wallahi tallahi wannan abin da ku ɗauko, kun san ƴar marmashe ko haka kuke da rayuwarku, marmar mar kawai zuba ki ana barbadiya, kafin ki an kare ya ga ya ƙare. Kun jawo shi ko ake za ku gane ai, wallahi za ku gane.
To muna godiya, Hankakis.
Yawwa.
Fatan za a huta lafiya, sai mun ƙara tuntuɓar kan wani abin ya ƙara tasowa.
To na gode.
Za ka rufe mana.
Eh.
Rufe mana da wani abin nishaɗin mana ka tuna masu kallon mu.
To yawa, to ni abin da nake so ku gane cewa idan haka ka haɗa A da B da C duka turanci ne, a ma'ana kalmomi ne na boko. To amma idan ka dawo Arabiya shi ma nasa baƙin daban. Dan haka nake cewa ni ne Hankakis, aiki na kurum shine keta hanya na yi fareti, in kama in garkama mutum right right chance rabbasa ku kiyaye ni.